والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai shekara 2023 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalasi na 20, kuma muna cikin suratu Shura. Jiya mun tsaya ƙarshen ayata 21 ko 22, kuma za mu tashi a farkon ayata 23, inda Ubangiji ta ke cewa: zalika allazi yubashshiru Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور.
Ubangiji ta ce: zalika allazi yubashshiru Allahu ibadahu. Wannan shine wanda Allah ta'ala yake wa bayinsa albishir da shi. A can ba mun karanta Ubangiji ta'ala yana ce mana: walladhina amanu wa amilus salihati fi rawdatil janna. Wadanda suka yi imani suka yi aiki nagari suna cikin dausayin aljanna, wato aljanna ita ce makomarsu, kuma lahum ma yasha'una inda rabbihim, duk abin da suke buƙata na jin daɗi a wajen ubangijinsu za su same shi a aljanna. Wato babu abin da zaka nema na ni'imomi baka samu ba. To shine Allah ta'ala ce: zalika, kaga wancan abun cewa wanda ya imani da Allah ya aiki nagari zai shiga aljanna, kuma duk abin da yake buƙata na ni'ima akwai. To shine allazi yubashshiru Allahu ibadahu, shine wanda Allah ta'ala yake wa bayinsa albishir da shi. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki nagari. Wato duk wanda ya imani ya aiki nagari, Allah yana masa albishir da wato ainihin aljanna. Bayan Ubangiji ta'ala ya faɗi siffofin wato muminai a cikin suratul Mu'minun, su ne waɗanda suke sallah a cikin tsoron Allah, a cikin ƙanƙan da kai, su ne waɗanda suke kiyaye sallah a kan lokutanta, suke riƙon amana, suke cika alƙawari, suke kiyaye farjinsu. Allah ta'ala ya faffaɗi halayensu, ya ce: ula'ika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Wannan su ne masu gado, masu gadon aljannan wato ainihin firdaus, wanda za su dawwama a ciki. So da haka babban albishir ne cewa dukkan wanda ya yi imani ya aiki nagari to zai shiga aljannan firdaus. Ubangiji ta'ala ya ce: kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la as'alukum alaihi ajra, ni fa ba na tambayan ku wani lada dangane da isar da wannan sako da nake yi, ba na neman ku biya ni, ina neman lada ne a wajen Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda su ma sauran annabawan suka faɗa. In illa mawaddata fil qurba, sai dai soyayya ga ainihin makusantana. Wato bana neman ku biya ni wani lada, sai dai kawai ina son ku so iyalan gidana ne, ma'ana ku so ƴan uwana, ko kuma ku duba soyayyan da ke tsakanina da ku da zumuncin da ke tsakanina da ku, ku sadar da wannan zumuncin. Saboda manzo Allah sallallahu yana da dangi a cikin dukkan kabilun Qurayshawa. Wasu malamai suka ce illal mawaddata fil qurba, sai dai ku so ibada kawai nake so, amma ban ce ku biya ni ba, ni na son ku so ibada ne, ku dinga bautawa Allah subhanahu wata'ala yanda ya kamata. Wa man yaqtarif hasanatan, duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, nazillahu fiha husna, za mu ƙara masa kyakkyawa a cikinta, wato za mu ninninka masa ladan. Inna Allaha ghafurun shakur, Allah ta'ala mai gafara ne, sannan kuma shakurun, mai gode wa bayinsa ne, ma'ana yana saka musu da sakamako mai yawa a bisa aiki wanda yake ɗan kaɗan.
Ubangiji ta'ala yana yi wa bayinsa albishir da aljanna waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari. Aiki nagari shine aikin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma aka yi shi don Allah. Idan ka yi aiki ko da don Allah ka yi shi, idan bidi'a ne Allah ta'ala bai zai karɓa ba. Don kowace bidi'a makomarta wuta ne, kuma kowace bidi'a ɓata ne, kowace bidi'a, kowace ɓata makomarta wuta ne. Sannan kuma idan ka yi aiki ko da ya dace da sunnar Manzon Allah sallama, idan baka yi shi don Allah ba, nan ma Allah bai zai karɓa ba. Wannan shine fassaran allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine halicci mutuwa da rayuwa don ya jarrabe ku wa yafi kyawun aiki. Shine Fudail bin Iyad ya ce ai aswabuhu wa akhlasuhu, aikin da yafi zama daidai kuma aikin da yafi tsarki. Sai suka ce to wa ma akhlasuhu wa ma aswabuhu, menene ma'anan aikin da yafi zama daidai ko yafi tsarki? Sai ya ce idan mutum yayi aiki sai zamana yayi shi don Allah kuma yayi ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine aikin da yake zama daidai kenan. Saboda haka ya ce wa idza kana al-amalu khalishan wa lam yakun sawaban la yaqbaluhu Allah ta'ala hatta yakuna khalisan wa sawaba. Idan ka yi aiki ko daidai ka yi shi, in ba don Allah ka yi ba, Allah ba zai karɓa ba, sai ka yi shi don daidai kuma sannan ya zama don Allah ka yi shi. Yace al-khalisu ma kana lillah was-sawabu ma kana ala sunnah. Abinda aikin da yake mai tsarki shine wanda aka yi shi don Allah, wanda yake daidai kuma shine wanda ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne sharuɗin karɓan aiki wanda kullum ake karantar da su, kai don Allah kuma ya dace da wato ainihin shari'a. To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi ya isar mana da wannan sako na addini, kuma bai nemi wani abu a wajenmu ba. Shine ma'anan qul la as'alukum alaihi ajran. Ba wata hidima da yake son ka masa, baya neman ka bashi wani fi sabilillahi. Manzon Allah sallallahu ma baya karɓan sadaka, ma baya cin sadaka, haramun ne ci sadaka. So baya neman komai. To me yake nema? Yana neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Ko kuma me ya kamata ku yi shine illal mawaddata fil qurba, sai dai soyayya wato a wajen makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayan tana da fassarori guda biyu. Fassara ta farko, manzon sama ba neman komai a wajen ku sai dai ku so ƴan uwansa, wato su ne ahalin gidansa kenan. Ƴan uwansa kuma ba wai ɗansa da jikansa kawai ba, a'a, duk gaba ɗaya danginsa ka so shi. Ko ka duba dangantakan da ke tsakaninka da manzon Allah sama ka sadar da wannan zumuncin, saboda Qurayshawa gaba ɗayansu dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa an tambayi Abdullahi bin Abbas me ake nufi da illal mawaddata fil qurba, soyayya fil qurba a cikin dangane da makusanta. Sa'id bin Jubair sai gaggawa ya amsa ya ce qurba alu Muhammadin, ana nufin alayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato ƴan uwansa kenan na kusa. Abdullahi bin Abbas ya ce masa ajilta, kai sauri, ba haka amsan take ba. Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yakun badanun min quraishin illa kana lahu fihim qaraba. Babu wasu dangantaka, wani dangi a cikin Qurayshawa face manzala sama yana da dangantaka da su. To kaga ba Ali Muhammad ko Ali Aqilu, Ali Jafar kawai ake nufi ba. Saboda haka ya ce illa an tasilu ma baini wa bainakum min alqaraba. Abin da nake buƙata shine ku sadar da abin da ke tsakanina da ku na daga wato ainihin dangi, wato ku sadar da zumunci na. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dangi, ana buƙatan sadar da wannan dangin wato kafin ka biya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka so ƴan uwansa, ka so makusantansa. Wasu malamai kuwa suka ce abin da ake nufi da illal mawaddata fil qurba, wato almanzal sama baya tambayan ka komai, abin da yake buƙata shine ka ji kana son ibada, kana son bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka yi haka shikenan ka biya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ko kai zai amfana. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihi Muslim, manzon Allah sallallahu wata ran yayi khutuba a Gadiri Khum, ya ce inni tarikum fikum athqalain kitaballahi wa itrati wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd.
Manzala sun ce na bar muku nauyaya guda biyu, ku yi riko da su, kitaballahi, littafin Allah shine alqur'ani, wa itrati, da kuma dangina, ku kiyaye mini dangina. Domin idan ka girmama dangin manzon Allah sallallahu alaihi, ai ka girmama shi, ka daraja shi kenan. Yace to wa'annan ba za su gushe ba har sai sun zo wato tafki tare da ni. Wato idan ka bi su zaka sha alkausara, wato tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi na Imam al-Bukhari wanda Abubakar as-Siddiq ya ruwaito shi, manzon sa yana cewa irqubu, ko kuma shi sai na Abubakar yana cewa irqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitihi, ku kiyaye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam danginsa. Wato ku kiyaye alaƙar ku da manzala sa suna wajen kiyaye danginsa, ku daraja danginsa, ku mutunta su. Sannan sai na Abubakar ya gaya wa Sayyidina Ali, ya ce wallahi la qarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya an asila min qarabati. Yace wallahi in sadar da zumunci na dangin manzala sa sama wallahi yafi min akan in sadar da zumunci na, saboda yanda suke girmama dangantakan manzon Allah sallallahu alaihi. Ma'ana ina fifita dangin manzon Allah sallallahu akan dangina, kuma haka kowa ya kamata yi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya gaya wa Abbas babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi la islamuka al-yawma aw la islamuka yawma aslamta kana ahabba ilayya min islamil Khattab law aslama. Yace musuluncinka ranan da ka musulunta wallahi na fi murna da shi fiye da musuluntan Khattab da zai musulunta, wato fiye da musuluntan babansa. Musuluntanka ya fi min farin ciki fiye da musuluntan babana. Yace li anna islamaka kana ahabba ilayya ka kana ahabba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min islamil Khattab. Yace saboda musuluncinka ya fi soyuwa ga manzala sa fiye da musuluntan Khattab, wato babana. Ma'ana ran da ka musulunta farin cikin da na ji, inda babana ne musulunta ba zan ji wannan farin cikin ba, saboda manzala sa sama ya fi son musuluntanka akan musuluntan babana, saboda yadda yake son danginsa. Shi kuma Abbas baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran yayi khutuba a wani wuri da ake ce masa Khum, tsakanin Makka da Madina. Ya gode wa Allah, ya yabi Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi gargaɗi, ya yi wa'azi, sai ce amma ba'du, ala ayyuhan nasu, innama ana basharun yushiku an ya'tiyani rasulu rabbi fa ujib. Ku saurara ku jiya ku mutane, ni mutum ne, dan aiken Ubangiji na ya kusa ya zo mini na amsa masa, wato shine mala'ikan mutuwa. Mala'ikan mutuwa ya kusa ya zo, kuma idan ya zo dan amsa masa, wato zan bar duniya. Amma wa inni tarikum fikum thaqalain, na bar muku nauyaya guda biyu, awwaluhuma kitabullahi ta'ala fihi alhuda wan nur, farkonsa shine littafin Allah, akwai shiriya a ciki da haske. Fakhuzu bi kitabillahi wastamsiku bihi, ku riƙe igiyan Allah, ku riƙe igiyan Allah, ku yi riko da shi, ma'ana ku yi riko da alqur'ani, ku yi aiki da alqur'ani. Fa hassa ala kitabillahi wa raghaba fihi, manzala sa sama ya kwadaitar da littafin Allah, wato ya yi kwadaitar a riƙe littafin Allah. Wa qala wa ahlu baiti, sannan sai ce kuma da wato iyalan gidana, udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti. Yace ina tunatar da ku Allah, ku ji tsoron Allah dangane da wato ainihin iyalan gidana, ku tsare min iyalan gidana. Wayannan hadisan da makamantansu suna nuna mahimmancin son dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka so su ne saboda son da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ƴan uwansa na jini waɗanda suka musulunta. Shi yasa hatta a salati, in kai wa manzon Allah sallallahu alaihi salati, to za ka yi wa kuma iyalan gidansa salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya Allah, kai wa annabi Muhammadu salati da alayen annabi Muhammad. To bayan ka so iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi kuma dole sai ka so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan Shi'a su suna son dangin manzon Allah ne sassama kawai, amma ba sa son sahabbansa. To kuma manzon Allah sassama da ya ce a so danginsa din, shine kuma yake cewa a so sahabbansa. Yana cewa Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum gharadan ba'di, faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, wa man abghadahum fabibughdi abghadahum, wa man adahum faqad adhani, Wa man adhani faqad adha Allah, wa man adha Allah yushiku an ya'khudhahu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah dangane da sahabbaina. Dukkan wanda yake son su to yana son su ne saboda yana so na. Wanda yake kin su kuma yana kin su saboda kina da yake yi. Wanda ya so su, wanda ya cutar da su ya cutar da ni. Wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah, wanda ya cutar da Allah, Allah zai kama shi. Saboda haka idan ka cutar da sabon manzon Allah ko da baƙaƙen maganganu ko da aibantawa, to ka cutar da manzon Allah sassama. Kuma in ka ƙi su, ba ka son manzon Allah ne sassama, shi yasa kake ƙin su. Kuma Allah ta'ala zai kama ka a kan wannan. Shi yasa ya ce la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasibahu wala nasifahu. Kada ku zagi sahabbaina, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinari, ladan bai zai kai mudu ɗaya wanda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ciyar ba. Ma'ana duk ibadan da za ka yi, darajar ta ba za ta kai ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai na Umar ko Abdullahi bin Umar yake cewa la tasubbu ashaba Muhammadin wala maqamu ahdihim sa'atan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khairun min ibadati ahadikum umrahu. Kar ku zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi zaman da sahabi yayi na awa ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi ya fi ibadan da zaka yi na tsawon rayuwanka. Ba wani abu da zaka yi ka iso shi a ibada. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa as-suhbatu la ya'diluha shay'un. Mutum ya zama sahabi manzon Allah sallallahu alaihi, to ba darajar da ta kai wannan, sai dai in zaka zama annabi ne, sai dai in annabi zaka zama. Saboda Allah ta'ala ce ya riga yadda da su. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنهم وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana cewa sahabban manzon Allah na Makka da na Madina, wanda suka musulunta kafin hijira da wanda suka musulunta bayan hijira, duk gaba ɗaya Allah ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da Allah, kuma ya tanada musu aljanna wanda ƙoramu yake gudana a ƙarƙashin su, za su dawwama a ciki. Wannan shine babban rabo. Shi yasa Ibnu Hazm az-Zahiri ya ce duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi gaba ɗayan su yan aljanna ne, ba wanda zai shiga wuta, saboda Allah ta'ala ne musu alƙawarin aljanna. Yace la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Waɗanda suka ciyar da dukiyansu suka yi jihadi tare da manzala sassama kafin a yi buɗe Makka, kafin a ci garin Makka da yaƙi, ba za su zama daidai da waɗanda sai bayan an ci garin Makka da yaƙi suka musulunta suka yi yaƙi ba. Amma Ubangiji ta'ala ya ce dukkaninsu, da wanda suka musulunta da farkon da wanda suka musulunta daga bayan, gaba ɗaya Allah ya musu alƙawarin aljanna. Wa kullum wa'adallahu alhusna. Kaga dukkaninsu yan aljanna ne. To Allah ya riga musu alƙawarin aljanna, kai kuma ka zo kana cewa ba mutanen kirki ba ne. To yan Shi'a su ne suke wannan, suna yawo a cikin mutane suna kushe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba komai ba, suna son su kushe manzon Allah ne, su ce abokanensa ba na gari ba ne. Yau idan ka zo ka ce mutum abokanensa mutanen banza ne, to ai ka ce shi din ma ba mutumin kirki ba ne. To shi yasa Shi'a su ne suka fi kowanne sharri a duniya. Inna rawafidha sharru man wadi alhatha min kulli insin nadiqin aw jani madahu an-nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bizulmi wal udwani habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda Allahi muntaqidani. Yan Shi'a su ne waɗanda suka fi kowa sharri a bayan ƙasa. Su suka fi kowa sharri a bayan ƙasa. Sun yabi iyalan gidan manzon Allah, suka kushe sahabbansa. Suka ce suna son dangin manzon Allah sallallahu alaihi, amma kuma ba sa son sahabbansa. Kaga akwai tuƙa da warwara kenan. To manzon sama yana son sahabbansa, kai kuma ka ce baka son sahabbansa, sai baka son manzon Allah ne, shi yasa baka son sahabbansa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya tsarkake sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ka so su, kamar kuma yanda ya wajaba ka so iyalan gidansa. Su ma manzon Allah ya tsarkake su, ya tsarkake matan, Ubangiji ta'ala ya tsarkake su. Allah ta'ala ya tsarkake matan manzon Allah sallallahu alaihi, ya tsarkake ƴaƴansa da jikokinsa da baffanunsa da sauran ƴan uwansa, dukkaninsu tsarkakakku ne. Kamar yadda Allah ta'ala ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa alal baiti wa yudahhirakum tadhira. Allah ta'ala yana son ya tafiyar da kazanta daga gare ku, ku iyalan gidan manzo Allah sama da danginsa, kuma ya tsarkake ku wato ainihin tsarkakewa. Saboda haka Allah ta'ala ya tsarkake iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi, babu dauda a tare da su.
Akwai wasu mutane kuma da aka ce musu nawasib, so kuma ba sa son dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda 'yan Shi'a ba sa son sahabban manzon Allah, to su kuma nawasib ba sa son dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Ahlus sunna su kuma suna son dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce aqida kyakkyawa, aqida ta gaskiya. Allah ta'ala ya ce wa man yaqtarif hasanatan nazillahu fiha husna. Duk wanda ya aikata kyakkyawa, to za mu ƙara masa lada akan aikin da yi. Idan kai aikin lada ɗaya, sai a ba a ninka ladan sau 10 ko a ninka sau 70 ko fiye da haka. Saboda Ubangiji ta ce inna Allaha la yazu mithqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ta'ala ya ce baya zalunta mutum ko ƙwayan zarra. Ma'ana ba za ka yi aikin lada ba sannan ka je lahira kuma ya zama baka ga ladan ba. Ko da ƙwayan zarra ne sai ka gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, za ka gan shi. Allah ta'ala ce idan kyakkyawan aiki kai zai ninka shi ninkin ba ninki kuma ya baka lada mai yawa a wurinsa. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Za a akalla za a ninka 10 ne. Ya zo a hadisi kuma ila 700 dhifin wa ila adhafin kathira. Za a ninka 10, wani a ninka masa 70, wani a ninka masa sau 700, wani kuma a ninka masa ninkin da ba iyaka ma. Shi yasa wani zaka raina ayyukansa na alkhairi, amma tunda da ikhlasi yake yin su da tsoron Allah kuma sai ya je lahira ya ga tarin lada mai yawa fiye da wani wanda zai yi mai su yawa kuma babu tsoron Allah a tare da shi. Shi yasa manzo sun ce man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiban taqabbalaha Allahu azza wa jalla bi yaminihi fayurabbiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta takuna mithla al-jabal. Wanda ya sadaka da tsagin dibino, da gwargwadon abin da bai wuce dibino guda ɗaya ba, amma ta hanyar halal ya samu dukiyan tasa ya ba da ita, to Allah zai karɓe ta da hannun damansa a dinga renon wannan sadakan nasa har sai ta zama kamar manya-manyan duwatsu ranar alkiyama. Saboda haka in Allah ya karɓi aikinka ko ɗan kaɗan ne, to sakamakon da ya zama wato ainihin mai yawa ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ke cewa inna Allaha ghafurun shakur. Allah mai gafara ne kuma mai godiya ne. Ma'anan ash-shakuru shine al-mujazi bil kasiri alal qalil, wanda yake sakawa da yawa a bisa aiki ɗan kaɗan. Kai ɗan kaɗan sannan sakamakon kuma ya zama wato ainihin mai yawa. To shi yasa Allah ta'ala ya ce in kai kyakkyawa shi kuma zai ƙara maka. Wani daga cikin magabata ya ce inna min sawabil hasanati alhasanata ba'daha. Yana daga cikin sakamakon kyakkyawa shine a ƙara maka wata kyakkyawan bayanta. Wa min jaza'i sayyi'ati as-sayyi'ata ba'daha. Yana daga cikin sakamakon mummuna a ƙara maka wani mummunan bayanta. Wannan kuma wato kamar wani tafsiri ne na ayan kenan ko? Ma'ana yanzu idan kai aikin alkhairi bayan ladan da za a baka sai Allah ya hore maka kuma ka sake wani aikin alkhairi. Ka kenan wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha hasana. Kai kyakkyawan aiki kuma sai Allah ya sake hore maka ka ƙara wani kyakkyawan aiki, to shi ma wani sakamakon ne tunda lada za a baka akan wancan kyakkyawan aiki. Idan kai mummunan aiki kuma daga cikin ukuban da za a maka shine ka sake zuwa ka bi son zuciyanka ka sake wani mummunan aikin, kaga alhakinka ya karu kenan. Alhakinka ya karu. Shi idan kai mummunan aiki ba a ninka alhakin, to amma kuma in ka je ka sake wani mummunan aikin kaga ka sake samun wani alhakin. To saboda haka ka dage da kyawun ayyuka. Shi yasa ma suka ce alamatu qabulil hasanati alhasanatu ba'daha. Alama an karɓi kyakkyawan aikinka shine ka sake wani kyakkyawan aikin. Ka kenan an baka lada har kuma Allah ya fore maka ka sake yin wani aikin ladan. Kaga alama an karɓi wancan kenan. In ko mummunan aiki ne, alama Allah ya kama ka da mummunan aiki shine idan kai mummunan aikin ka sake yin wani mummunan aikin bayansa. Ka saba wa Allah yanzu ka sake karawa. Kaga kenan an kama ka da wancan, an rubuta maka alhakin har an maka uquba kuma da ka sake wani laifin a sake kama ka da wani laifin. Saboda haka a nan ne mutum yake gane cewa mutumin kirki ne ko mutumin banza. In ka kyawun ayyukanka gaba gaba suke kana ta karawa, to alama kai mutumin kirki ne, Allah na karɓan ayyukanka. In kuma munanan ayyukanka su ne suke karuwa, to alaman kenan ba a karɓi aikinka ba, kuma gashi har an maka uquba ma kana nan kana ta yin munanan ayyuka domin ka ƙara wato jibgawa kanka alhaki mai yawa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana tausayin bayinsa, yana gafarta musu zunubansu, yana kuma saka musu da kyakkyawan sakamako ga wanda ya aiki mai kyau kuma tsakaninsa da Allah. Kuma sai Allah ya fore maka kai ta yin ayyuka na alkhairi, kai ta yin ayyuka na alkhairi.
Sai Ubangiji ta'ala ce:
أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
Ubangiji ta'ala ce: Am yaquluna iftara, ko kuma suna cewa ka kirkiri, iftara ala Allah, am yaquluna iftara ala Allah kadiban, ko suna cewa manzo Allah sama ya kirkiri ƙarya ne ya dangantawa Allah. Wai wannan alqur'anin ba aiko shi da shi aka yi ba, tauhidi ba Allah ne ya ce zai faɗa ba, suna cewa ya kirkiri ƙarya ne kawai ya ce Allah ya faɗa, wato ya shaci faɗi ne. Allah ta'ala ce fa in yasha illahu, idan Allah ya ga dama, fa yahtim ala qalbika, zai yumke zuciyanka. Ma'ana da za a ce za ka yi wa Allah ƙarya, to Allah ta'ala zai rufe zuciyanka ya zama wani alheri bai zai shiga ba. Wa yamhu Allahu al-batila, Allah yana shafe barna, wa yuhiqqul haqqa, ya tabbatar da gaskiya, bi kalimatihi, da kalmominsa da ayoyinsa da yake saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innahu alimun bi dhati sudur, lalle tabbas Ubangiji ta'ala masanin abin da ke cikin kiraza ne. Allah ya san abin da ke cikin ƙirjin kowa, ya san sirrinsa, ya san abin da ya ɓoye. Ubangiji ta'ala ce suna cewa ka kirkiri ƙarya ka danganta wa Allah, amma inda haka ne da sai mu kulle zuciyanka, mu maka uquba, ya zama alheri bai zai, wato ainihin bai zai shiga ba. To tunda Allah bai yi haka ba kuwa, to manzala sa bai kirkiri ƙarya dangantawa Allah ba. Allah ta'ala ne ya aiko shi da wannan manzoncin, shi ya aiko shi da alqur'ani, shi ya aiko shi da wato ainihin tauhidi. Wannan kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa cikin suratul Haqqa, ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin wama minkum fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ta'ala ce da manzal sama zai faɗi wata kalma ya ce mu muka faɗa kuma alhalin ba mu faɗa ba, shine taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Da zai kirkiro wata magana ya ce mu muka ce alhalin ba mu ce ba, la akhadna minhu bil yamin, za mun riƙe shi da hannun dama, ma'ana da mu masa mummunan kamu, da tun a duniya sai Allah ya halakar da shi. To tunda bai halakar da shi ba kuma kaga bai yi ƙarya ba kenan. Thumma laqata'na minhu alwatin, da za mu yanke jannayensa, jijiyan wuya, wannan jijiyan wuya wanda ake yanke ta in za a yanka dabba. Da ma'ana da manzal sama zai kirkiro wata kalma ya ce mu muka faɗa ko ba mu faɗe ta ba, da mu masa mummunan kamu mun halakar da shi. To sai ko gashi ba a halakar da manzo Allah sallallahu alaihi ba kenan, sai bai yi wa Allah ƙarya ba. Duk abin da ya faɗa Allah ta'ala ne ya aiko shi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha, baya magana da son zuciyarsa, duk abin da ya faɗa wato ainihin wahayi ne. Kuma Allah ya ce idan muka danƙe shi babu wanda ya isa ya ƙwace shi, ba wanda zai kare shi daga azaban Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi ma'asumi ne, bai zai yi wa Allah ƙarya ba, kuma ya isar da saƙon nan, ya sauke amanan da Allah ta'ala wato ainihin ya tsora masa. Sai Ubangiji ta'ala ce wa yamhu Allahu al-batila, Allah yana shafe barna, wa yuhiqqul haqqa, ya tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da ayoyinsa. Wannan kuma ya tabbata. Ubangiji subhanahu wataala lokacin da ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin barna tana cin kasuwanta ne, ana bautan gumaka, ana zaluntan al'umma, ana yin abun da aka ga dama. Lokacin da ya fara da'awan, gani ake ma babu inda zai je, amma manzo sama ya ci gaba da yi. Allah yana ta saukar da kalmominsa, hujjojinsa, ayoyinsa, wannan hujjan ta sauka, wannan hujjan ta sauka. Mutane suka dinga shiga musulunci tun ana yan kaɗan har aka ɗan fara yawa, har aka yi yawa, kai har Allah ta'ala ya ɗaukaka addininsa a ƙasashen Larabawa. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Allah ya aiko manzala suma ya ɗaukaka addinin musulunci, ya rinjayi duk wani addini ko da kafirai ba sa so. Aka zo aka yi fatahu Makka, wasu dama kafirai na gefe-gefen garin Makka wayanda ba Qurayshawa ba, su ba su musulunta ba kuma ba su ce ba za su musulunta ba. Suka ce a bashi da ƴan uwansa Qurayshawa, idan ya ci galba a kansu to shi annabi ne, sai mu musulunta kawai.
In kuma su suka ci galba a kansa, suka yi nasara a kansa, to ba annabi ba ne, ba za mu musulunta ba. Suka yi ta sauraro, yau ne gobe, har aka yi shekara 10 a Makka, 13 ana gwagwarmaya. Aka dawo Madina, aka yi shekara 8, hijira tana shekara 8, manzala sassan ya shiga garin Makka da yaƙi. Aka je aka yi fatattaki Ƙurayshawan, aka buɗe garin Makka da yaƙi. Manzala sama ya mallaki garin Makka bayan an gwabza yaƙin Badar, an gwabza yaƙin Uhudu, an gwabza yaƙin Ahzab, an yi sulhul Hudaybiya, an yi yaƙin Mu'ta, an yi yaƙin Khaibar. Sannan aka zo aka shiga Makka. Dukkaninsu suka gudu, suka dinga ɓuya. Manzala sama ya ƙwace garin Makka. Wani ya ɓuya gidan Abu Sufyan, wani ya ɓuya a Kaba, wani ya mai da takwabinsa cikin kubensa, ya yi saranda, ya miƙa wuya. Haka Allah ta'ala ya karya kafirai, ya ba manzala sama nasara. To a wannan lokacin ne aka shafe barna gaba ɗaya, sannan aka tabbatar da wato gaskiya da hujjoji. Kuma kan da suke ɗakin Kaba guda 360, a ranar aka rushe su, an gama. Ka duba shekara 11 ana addinin Musulunci a Makka da Madina, amma ba a iya rushe gumaka a ɗakin Kaba ba. Suna nan an rataye su, kowa da gunkinsa yana bauta masa, saboda musulmai ba su da ƙarfi a wannan lokacin. Sanda aka yi fatahu Makka, aka buɗe garin Makka da yaƙi, manzala sama ya ce a rusa gumakan gaba ɗaya. Shi ma ya sa sanda ya dinga zungure su, yana cewa: "Qul ja al haqqu wa ja al haqqu wa zahaqa al batil, innal batila kana zahuqa." Gaskiya ta zo, barna ta kauce, barna abun kawarwa ce. Kaga wayamhul batila kenan, wayamhu Allahu al batila. Allah ya shafe barna, shine duk gumakan ma an rusa su. Daga nan kuma musulunci ya zama shine mai iko da wannan yanki na Larabawan gaba ɗaya. Ba wani mai tashin karan hanci, ko ka shiga musulunci ko kuma ka biya jizya, wato ka dinga ba da haraji kana mai kaskanta. Shikenan Makka ta zama garin musulmi. To kaga gaskiya ta tabbata kenan. To wa'annan masu jira cewa su ga wa zai kada wani kafin su musulunta, da suka ga manzon sama ya kada Qurayshawa, to nan ne fa suka dinga zuwa suna shiga musulunci jama'a jama'a. Shine ma'anan iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Idan Allah ta'ala ya taimakon Allah ya zo, aka yi fatahu Makka, musulunci ya samu ɗaukaka, musulmi suka ci galba akan kafurai, sai kaga mutane suna ta shiga addini jama'a jama'a, to ka koma ka kama tasbihi da istighfari. Allah ta'ala mai karɓan tuba ne. Shikenan daga nan sai kaga jama'a diyuwa gari guda sai zo su ce mun musulunta. Shikenan sai a lakana musu musulunci, sai su koma garin su. Wayannan jama'a ma su zo su ce sun musulunta. Haka aka dinga shiga musulunci jama'a jama'a. Shikenan daga nan musulunci ya samu karbuwa, saboda an karya logon wato ainihin kafurai da kafurci. Saboda haka a lokacin ne manzo Allah sassama bayan shekara ɗaya shikenan ya je aikin haji da mutum 120,000. Lokacin da aka yi fatau Makka, ya zo fatau Makka da mutum 8,000 ne, mutum 8,000 su ne musulmi. Sai mutum 2,000 suka musulunta a lokacin da aka ci garin Makka da yaƙi, aka tafi yaƙin Hunaini da su, mutum 10,000 kenan. Amma daga wannan shekaran zuwa shekara da ta zagayo aka farlanta aikin haji a shekara ta 9, manzo Allah aikin haji a shekara ta 10, sai gashi yayi aikin haji da mutum 120,000 sahabbansa. Mutum nawa suka karu? Mutum 110,000. Shekara 21 musulman ba su wuce 10,000 ba, sai dai kila a ce akwai mata akwai yara, amma dai gurazan ba su wuce 10,000 ba. Amma a cikin shekara 2 kuma an samu ƙarin musulmai guraza mutum 110,000 wanda sun je aikin hajji. To kaga musulunci kenan ya samu haɓaka a wannan lokacin. Kaga wasu sun shiga addinin Allah afwajan, jama'a jama'a jama'a. To wannan shine ma'anan Allah ya shafe barna, ya shafe barna, ya tabbatar da gaskiya. Wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa. Allah ya shafe barna shine bautan gumaka da shirka da kafurci. Ya tabbatar da gaskiya shine ya tabbatar da musulunci bi kalimatihi, da hujjojinsa da ayoyinsa da dalilansa da yake saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innahu alimun bi zati sudur. Allah masanin abin da ke cikin wato kiraza ne. Duk abin da ka ɓoye a zuciyanka Allah ta'ala ya sani. Idan kyakkyawar manufa ne da kai Allah ya sani, idan mummunar manufa ce da kai ma Ubangiji ta'ala ya sani.
Kuma zai maka sakayya akan wannan. Sai Allah ta'ala ya ce:
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Ubangiji ta'ala ce: wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi. Allah ta'ala shine mai karɓan tuba daga bayinsa idan sun tuba sun koma gare shi. Wa ya'fu ani sayyi'at, shine mai afuwa dangane da laifuffukan bayinsa, ya ce ya yafi. Wa ya'lamu ma taf'alun, Ubangiji ta'ala ya san abin da kuke aikatawa, ba abin da yake buya masa ko abu ya kai ya sani. Wato Allah ta'ala ghafurun ne rahimun, duk laifin da ka masa baya masa girma, in ka tuba sai ya yafe maka. Ko shirka kai, in dai a duniyan nan ka tuba, Allah zai yafe maka, zai karɓi tubanka komin kafircin da kai, ballantana wasu abubuwa wanda ba su kai shirka ba. To da haka duk wanda ya laifi kuma ya tuba zuwa ga Allah ta'ala, to Allah yana maraba da tubansa. Ba wai haushinka zai ji ba, Allah daɗi zai ji cewa da ka ɓata yanzu ka dawo kan hanya. Inda Ubangiji ta'ala ke faɗa cikin Suratul Nisa, ya ce: wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahim. Don da ya aikata wani mummunan laifi ko ya zalunci kansa, shine ya aikata zunubai, sannan ya nemi gafaran Allah ta'ala, to zai samu Allah mai gafara ne ko mai jin kai. Wato zai gafarta masa kuma ya ji wato ainihin tausayinsa, zai gafarta masa ya ji tausayinsa. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana farin ciki da tuban bawansa lokacin da yake tuba fiye da ɗayanku, fiye da mutumin da zai yi tafiya a can cikin jeji, ya je gaba jeji baya jeji, sai raƙuminsa ya ɓata tare da guzurinsa. Wato ka yi wata doguwar tafiya, ka tsaya kana hutawa, kawai a sai raƙuminka ya kama hanya ya tafi, kuma duk kayan abincinka yana kan raƙumin. Kuma ya nema sama da ƙasa ya rasa raƙumin, duk inda ya nema bai ga raƙumin ba, sai ya dawo ya zauna a gindin bishiya. Idan ya yi gaba ya ce zai tafi can inda zai je ma yunwa ne za ta kashe shi. In ya ce zai koma baya ya koma garin da ya fito, nan ma yunwa za ta kashe shi, ba zai iya ba. Sai da gindin bishiya ya zauna kawai yana jiran mutuwa, yana jiran halakansa kawai, domin ba yanda za a iya kai labari. Cikin jeji ne kuma ba raƙumi ba guzuri. Yana kwanciya sun koyar da kansa yana ta tunani, kawai da ya ɗaga kansa haka sai ya ga raƙumi, raƙumin ya dawo da kansa. Don Allah ka kwatanta farin cikin da zai ji, ya gama fa sallamawa zai halaka, sai ga raƙuminsa da guzurinsa gaba ɗaya da kayan abincinsa. Kaga farin cikin ba kaɗan ba ne. Ya ce to saboda tsabar farin ciki ma yana son ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, ya Allah kai ne Ubangiji na, ni ne bawanka. Saboda tsananin farin ciki sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya ce ya Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Manzo sun ya ce akhda min shiddatil farahi, yayi kuskure saboda tsananin farin ciki, bai san ya faɗa ba, inda da gangan yayi da ya kafurta. To wannan farin cikin bai kai farin cikin da Allah yake yi in bawansa ya bata daga baya ya dawo ba. Shi ma wannan ba raƙuminsa ne ya bata ya gane shi ba ya dawo ba. To ai in kai dai kana laifuffuka kana sabon Allah, to ka bata kenan bawan Allah. Idan ka tuba ka da zuwa ga Allah, ka da zuwa ga mai gidanka, ka da zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. To Allah yana farin ciki da dawarka fiye da yanda wannan mutumin yake farin ciki da raƙuminsa ya bata. To kaga Allah ba koran mutane yake yi ba, yana kiran su ne zuwa ga wato tuba. Ya allazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya kwanda kai imani ku tuba zuwa ga Allah ta'ala tuban zaran bunu, tuba da niyan ba za a sake komawa ba. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Komin yawan laifinka ka zo ka tuba, Allah zai karɓi tubanka kuma zai gafarta maka, shi bai zai damu ba. Yace law ataitani bi qurabil ardi khadaya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Idan ka zo min da cikin ƙasa da laifuffuka, ka da ni baka min shirka ba, ni kuma zan gafarta maka. Saboda haka yabna adama law balagat dhunubuka anana as-sama'i thumma astaghfarta li la ghafartu laka wala ubali.
Ko zunubanka za su taɓa sama ne, in ka nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta maka, ba zai damu ba. Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadi. Allah shine mai karɓan tuba daga bayinsa, wa ya'fu an sayyi'at, yake afuwa dangane da wato laifuffukan da bayin suke yi, wa ya'lamu ma taf'alun, kuma ya san me kuke aikatawa. In kyakkyawa kai Allah ya sani, idan mummuna ma kai Allah ya sani. Sai ce wa yastajibu allazina amanu wa amilu salihati. Allah ta'ala yana amsa addu'ar waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari. Idan sun yi addu'a Allah yana amsa musu, wa yaziduhum min fadlihi, kuma yana ƙara musu daga falalansa. Wal kafiruna lahum azabun shadid, kafurai suna da azaba wato ainihin wanda take mai tsanani. Allah ta'ala yana amsa addu'an muminai waɗanda suke aiki nagari, muminai bayin Allah nagari, yana amsa musu addu'o'insu, kuma yaziduhum min fadli, ya ƙara musu daga falalansa ma. A baka abin da ka roƙa kuma a ƙara maka ma tukunci da abin da baka roƙa ba. Shi yasa waliyan Allah, Allah ta'ala da ya siffanta yanda ake zama a waliyi a cikin hadisi kudusi, ya ce wa ma taqar, bayan ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, duk wanda ya gaba da waliyina ina sanar da shi akwai yaƙi tsakanina da shi. To sai ya faɗi yanda ake samun walittakan, ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftuhu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Ba baka bauta wa Allah da wani abu ba fiye da farilla. Wato kenan ba wanda zai zama wali sai ya riƙe farilla, sai ka riƙe sallah ta farilla ka gyara ta, azumi na farilla ka yi shi mai kyau, zakka ka yi, aikin haji ka yi in Allah ya hore maka, tauhidin nan ka gyara shi ya kyau, kana da ingantacciyar aqida. Wannan shine tubali na farko na ka zama waliyi. Amma in kana soko-soko da aikin wajibi ba za ka taɓa zama waliyi. Sannan da gaba, sannan bayan nan kuma sai ka kama nafila. Yace bai zai gushe ba yana kusanta na da nafila, yana yin nafila, yana yin nafila har in so shi. Shikenan in na so shi kuma shikenan ya zama waliyin Allah. Zan kiyaye masa jinsa da ganinsa da hannayensa da kafafuwansa. Kuma ya ce wala in sa'alani la'udiyannahu, in ya tambaye ni sai na bashi. To kaga bayan Allah na gari da sun yi addu'a Allah sai ya karɓa. Wala in ista'adhani law idan, in mai nemi tsaro, in ya nemi tsare shi daga wani abu zan tsare shi. To Allah ta'ala yana amsa addu'an wanda suka yi imani suka yi aiki na gari saboda yana son su. Yanzu kai ne a ce kana son mutum misali, kana son sa sai zo ya roƙe ka wani abu, dole za ka hana shi kana da ikon bayarwa? Wallahi daɗi ma za ka ji ya zo ya tambaye ka daɗi. In kana jin haushin mutum ne dama ya zo ya roƙe ka sai ka ƙara jin haushinsa. Amma in kana son sa sai ya zo ya tambaye ka abu, dama ko bai saba roƙon kan ba, wallahi daɗi za ka ji cikin farin ciki ma a sai wani ma ya nemi abu zan masa don kai ma ka ji daɗi, sai ya maka yana mai jin daɗi. To bare Ubangiji ta'ala wanda yake ba wa maƙiyansa ma, balle tana kai da kake son sa yake son ka. Saboda haka ko kana roƙa sai ya baka. To Allah yana amsa addu'a mai imani da aiki nagari. In kana son addu'o'inka ya zama suna karɓuwa sosai, to ka gyara imaninka, ka gyara wato ainihin ayyukanka. Idan ka gyara imaninka, ka gyara ayyukanka, to Ubangiji subhanahu wataala zai amsa addu'arka da wuri. Sannan wa yazidahu min fadli, ya ƙara musu daga falalansa. Saboda haka abinda baka roƙa ba ma kawai sai kaga Allah ya maka buɗi kana samun sa. Za ga wani abun baka nema ba ma sai gashi nan kuma ka samu, ikon Allah kenan. Sannan Allah ta'ala ya ce kafurai kuma suna da azaba mai tsanani, suna da wahala. Kana neman wahalallun mutane ka samu kafuri, yayi ta wahala a duniya abinda babu lada, yayi ta wahala, yayi ta wahala, ba lada zai samu ba, duk wahalarsa ta kare a neman duniya, shi bai da lahira kwata-kwata. Kai kuma idan ka wahala a duniya ma kana tamanin kuma hutawa a lahira. To kafuri baya wani tamanin hutu sai na duniya kawai. To kaga azaba a duniya, azaba kuma a lahira. Mumini kuma ya ji daɗi a duniya, ji daɗi a lahira, ko ya sha wahala a duniya amma a lahira kuma zai ji daɗi. Ubangiji ta'ala zai sa shi a cikin ni'imominsa. Sai Allah ta'ala ya ce walau basata Allahu rizq.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Ubangiji ta'ala ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi, da Allah ta'ala zai shimfiɗa arziki wa bayinsa ya zama dukiya kacce-kacce ko ina kawai kowa yayi kuɗi yayi arziki, labagaw fil ardi, da sun yi girman kai a bayan ƙasa, da sun zama azzalumai A bayan ƙasa. Da zalunci yayi yawa, a ce kowa mai kuɗi ne, kowa zai zama yana da gadara kawai, kowa gadara. To me zaka ga wani? Ya ce wani zai zo yana ta wani dan maka kaskantar da kansa, yana maka biyayya ko wani abu, kowa yana ji da kansa. Da abin da zai kasance kenan. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, sai dai Allah yana saukar da ma yasha, abun da ya ga dama, bi qadarin gurgudo, kowa da abun da ya dace da shi. Wannan ba shi daidai, wannan ba shi kaɗan, wannan ko a ba shi mai yawa, wannan kuma a bulbulo masa ya zama bai ma san iya abun da ya mallaka ba. To Allah ta'ala shine yake tsara rayuwan wato ainihin bayinsa. Sai ce innahu bi ibadihi khabirun basir. Ubangiji ta'ala khabirun masani ne, basirun mai gani ne, bi ibadihi da abun da bayinsa suke ciki. Ya san halayen bayinsa, kuma kowa ya san me ya cancanta wato ainihin a bashi. Shine ma'anan khabirun. Qatada ya ce kana yuqalu khairul aishi ma la yulhika wa la yudghika. Mafi alkhairin rayuwa, mafi alkhairin wato abun rayuwa shine wanda bai zai shagaltar da kai ba, bai zai sa maka girman kai ba. To Allah ta ce da zai shimfiɗa arziki wa bayansa labagau fil ardi, da za su dinga ɗagawa, su dinga ainihin nuna isa, su dinga zalunci a bayan ƙasa. To kaga mafi alkhairin arzikin da za a baka shine wanda bai sa ka girman kai ba, bai sa ka zama azzalumi ba, bai sa ka dinga kama karya ba, bai sa ka dinga alfahari ba. Amma duk dukiyar da za ta sa kana alfahari, kana girman kai, kana nuna kai wani ne, to ba alkhairi ba ne wannan zuciya dukiyan, sharri ne kai a gare ka. Amma in Allah zai baka ka kankan da kanka, ka taimaki bayin Allah, wallahi wannan dukiyar ma dalla da ita. Manzo sun ce ni'mal malu salih lirrajuli salih, ma dalla da dukiya na gari ga mutum wanda yake wato ainihin nagari. Saboda haka idan kai nagari ne ka samu dukiya ta gari, shikenan. Abin da ake buƙata shine wato ainihin gyara dukiyan ta amfane ka, ta amfani al'umma, kuma ta amfani addininka. Saboda haka Ubangiji ta'ala masanin inda ya kamata ya aje dukiyansa ne. Saboda haka sai ya wadata wanda ya cancanci wadata, ya talauta wanda talauci ne ya fi dacewa da shi. Ya zo a hadisi, inna min ibadi laman la yuslihuhu illa al-ghina walau afqartuhu la afsabtu alayhi dinahu, wa inna min ibadi laman la yuslihuhu illa al-faqr walau aghnaytuhu la afsabtu alayhi dinahu. Yace daga cikin bayina, hadisi ne kudusi amma isnadin sa akwai rauni. Allah ta'ala ya ce daga cikin bayina akwai wanda idan na zan, akwai wanda ba abin da yake gyara shi sai wadata. Da zan dora masa talauci da na bata masa addinin sa. Wato daga cikin bayin Allah akwai wanda in ba kuɗi yayi ba bai zai bautawa Allah ba, sai ya zama mai arziki ne. Da Allah zai yi shi talaka, da zai zama dan daba, da zai zama dan ta'adda, da zai zama dan fashi da makami, da zai zama dan tamore, dinga kashe mutane kawai yana morewa, da zai zama mara addini, sai shaye shaye kawai. To sai Allah ya azurta shi domin kar ya fada cikin wannan. Yace daga cikin bayina kuma akwai wanda ba abun da yake gyara shi sai me? Sai talauci, sai talauci. Da zan wadata shi da zan bata masa addininsa. Da shine zai zama ya je Amerika ya shashanci, ya tafi Ingila, ya je Lagos, ya je ya zauna ya shashancinsa ya dawo. Da zai zama yawon iskanci kawai zai dinga yi, da zalunci, ya ci mutuncin wannan, ya zalunci wannan, ya nuna ya yi girman kai, ya ɓata addini, ya zama babu ruwansa da addini. Inda za a wadata shi, sai ya zama talaucin ne zai sa ya riƙe addini. Yanzu da ya zama talaka kuma gashi ana ganin sa a masallaci jam'i biyar, ana ganin sa wurin tafsiri, ana ganin sa wurin wato ainihin ayyuka na addini, yana zama da talaka ƴan uwansa, yana taimakon wannan, ya tallafa wannan. To kaga kowa da abin da Allah ta'ala ya ga dace da shi. To da Allah ya yi ka talaka sai ka gode wa Allah. Yanzu da mai kuɗi ya ka ba a san ma inda kake ba, da kana can cikin wasu arna a duniya, addinin ka ma bai dame ka ba, da ba za ka saurari qala Allahu qala Rasulullahi ba. To sai Allah ya ga daman yayi ka talaka, saboda ai akwai arziki a can gaba a lahira. In ka je lahira zaka more. A nan duniya kar ka damu, dan abin da ka samu ya ishe ka. To wanda kuma kaga wani kuma inda talaucin ne, yanzu baka ga ba, yanzu yan ta'addan nan galibin su ba talaka ba ne, masu fashi da makami, masu kwacen waya, masu shaye-shaye, yan ta'adda, masu wanda suke barna, kaga mutum yana shan giya, yana ya zama banza a cikin al'umma, ai talakawan ne. To kai ma sai ka kaddara inda a ce kai da kai kuɗi kenan, inda a ce ba a yi ka mai kuɗi ba, kai ma kila da haka zaka zama. Saboda haka sai aka baka arziki domin ka yi riko da arzikin, ka yi amfani da shi, ka samu rufin asiri domin kar ka ɓata. Saboda haka Ubangiji ta'ala wasi'un alim ne, ya san abin da ya dace da kowa. In yayi ka talaka ka gode wa Allah, yayi babban ka talaka ka gode wa Allah. Kila inda ya zama mai kuɗi da ɓata zai yi. Sallallahu wasallam baraka ala nabiyil karim. A shi kenan ma.
Wannan tambayan sai gobe ba? To an ɗauke wuta, ina ganin sai gobe insha Allah za mu amsa tambayoyi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.